Bismillahir Rahmanir Rahim. Duniya ta Amna kashi na biyu. Tana tsaye sanye da jeans skirt blue da rigar ta t-shirt faratas mai rubutu red. A gaban rigar an saka A&G Food Joint. Ta sanya pickup red, takalminta ma red ne. Ba ƙarya, Amna ƙarshe ce a kyau. Haskenta mai kyau, ba fari ƙalƙal ba, amma kuma fara ce dai. Ba wanda ya isa ya ce mata wankan tarwaɗa ce. Dole dai farar da ya ce gashinta kuma har gadon baya baki wulik. Ga zara-zaran gashin ido tare da kuma kwantaccen gashinta da ke goshinta. Girarta wulik mai yawa, hancinta mai kyau bai kuma cika tsayi ba. Fuskarta ba doguwa ba, ba kuma za mu ce mata round face ba. Don bakinta kuma gwanin sha'awa ƙarami with pink lips. Ga ta doguwa amma kuma ba can ba. Ga uban hips kamar ita ta kanta. Komai nata mai kyau ne. Haƙoranta ƙanana farare tas, idanunta dara-dara, masha Allah. Amna ba za ta wuce shekara 24 ba, haka kuma ƙanwarta ma Zuhura kyakkyawa ce amma ita chocolate ce, kamar su ɗaya da baba. Murmushin takaici Amna ɗin ta yi ta ce, "Ai ga nan da muni ya yi miki yawa. Dini zai kwasa kuma ki cinye Dini ɗin please." Ta juya tare da kuma komawa kan bakin aikinta. Wurin masu sayan abinci ita kuwa Saratu tsaki ta ja tare da buɗe dalleliyar motar ta baka ta shiga, sannan kuma ta fisge ta a 80. Sai 11 p.m. ta tashi a aikinta, ta saka after dress ɗinta mai ɗan kyau tare da rataya handbag ɗinta. Ta yi wa abokan aikin nata sallama ta wuce gida. Napep ta shiga zuwa gidan can kuma cikin wata unguwar ta masu rangwamen gata. Aka sauke ta a ƙofar gidansu na bulon siminti, amma ka rantse kango ne, bai yi kalar kuma gida ba. Da sallama dai ta shiga, da ƙyar aka samu aka amsa mata. Mama wato Aishatu ta iske tana kuma ɗaura net a ɗakin baban nasu, ta ce, "Mama, na dawo." Tsaki dattijuwar ta ja ta ce, "To sai me, idan da sabo ma ta riga da ta saba." Baba ta kalla yana ɗaki ta ce, "Sannu baba." Da ƙyar ya amsa, kai kawai ta girgiza ta wuce kicin. Nan ta iske abincinta an zuba mata amma an bar shi kuma a buɗe. Ba za a iya rufe mata ba. Ta saba kawai ta ɗauka tare da fitowa. Sai ga kuma ɗaya matar gidan, tun da dama gidan haya ne. Mutum uku ne a ciki, kowace mata da kuma ɗan ɗakinta biyu da kicin, amma toilet guda ɗaya ce duk a gidan. Gaisuwa suka yi, ta ce, "Maman Zainab, ya gida?" Ta ce, "Lafiya ƙalau," da fara'arta. Ɗakin su ta wuce ta iske ƙanwarta ta Zora tana kwance a saman katifar su tana chatting da kuma saurayinta wanda za ta aura nan da wata ɗaya. Murmushi Amna ta ce, "Zora, ana shan love kenan." Murmushi Zora ta tana kuma juyi ta ce, "Anti Amna, an barki a baya. An barki a baya wallahi. Soyayya ta yi a rayuwa. Adam ne ke kashe ni da kuma zafafan kalamansa masu sweet." Dariya Amna ɗin ta ce, "Na taya ki murna ƙanwata, ke kin samu miji, ni kuwa kin bar ni, ni ce kuma yayar taki ma. Gashi mama da baba sun tsane ni akan wai ban kawo musu wanda zan aura ba." Hawaye ne ya silalo wa Amna ɗin ta ce, "Why, why me, why me, me, why me, Zora? What have I done wrong?" Tausayi ne yayar ta ya kama Zuhura ta ce, "Ki yi haƙuri anti, insha Allah ke ma za ki samu miji very soon. Kuma insha Allah su mama za su haƙura su daina fushi da ke." Kai Amna ta girgiza ta ce, "Zora, ni ba zan iya auren wanda ba na so ba. Da zan iya da na fitar da koma wane ne dan na faranta wa iyayena rai. Amma idan na yi ba zan iya kuma yi wa wanda ba na so biyayya ba. Illar Hausawa kenan, Allah bai kawo maka miji ba a takura maka, ƙarshe dai har sai ka auri wanda baka so. Ba za kuma ka daɗe ba za a sake ka, ko kuma kullum ku ƙare a faɗa da sasanci. Ba na fata in yi aure na fito Zuhura, na fi so kowa zan aura a ce ina son sa sosai saboda shi ne kuma kaɗai zan iya masa biyayya. Kin san halina, ina da taurin kai kuma ni ba a iya tanƙwara ni. So shi kaɗai ne zai iya sa ni na yi biyayya. Kin san idan ba na son mutum wallahi zan ci ubansa ne. Amma su mama sun kasa fahimta ta." Zuhura ta ce, "Ke ai ke matsalar ki kenan anti, akwai saurin fushi da kuma rashin barin kuta kwana. Aure kuwa sai haƙuri ai. Haƙuri na kawai ma na auri wanda ma nake so ko jibgata ma zai riƙa yi. Kullum zan zauna kuma ba zan ji haushin kowa ba."
Mama ce ta faɗo ɗakin ta ce, "Ina jin duk abin da kuke cewa. Ke Zuhura, ki daina sauraron mara hankali. Ai yanzu ba auren ƙauna ake yi ba, dubawa ake yi, aikin mutum ake kuma dubawa, me yake samu, zai iya riƙe ki, ci da kuma sha ake kallo a yi aure. Ke soyayya ma zaki ma aura, zaki ci ubanki kuwa. A hannun maza ma kam kika sake sai namiji ya sa miki ciwon zuciya." Amna ta ce, "Kin ji ko mama, ba kwa duba iliminsa da kuma addininsa, kawai kuɗi shi kuke dubawa a yi aure." Baba yana ji ya tsomo bakinsa daga ɗakin nasa ya ce, "Ni ki tambaya, sanda na auri uwarku ban taɓa ganin ta ba, haka ita ma kuma bata taɓa ganina ba, kuma gashi muna tare har ma mun haife ku. Wallahi Amna, kika sake wata rana sai na kore ki daga gidan nan. Ba dan ma ke ce wai kika rage min nauyin gidana ba, da tuni ne miki auren sadaka, kuma wallahi matuƙar na ga dama auren sadaka zan ba da ke." "To baba, ku yi addu'a dai Allah ya kawo min nagari. Kuma da kuke cewa wai ba ku gama juna ba aka kuma muku aure, ai ku a zamanin da ne, kuma asiri ake yi ana kafa matarta ta zauna dole." Salati baba ya saki ya ce, "Ni zaki haɗa da shirka, ina ɗan izala?" Shiru Amna ɗin ta yi. Mama ta ce, "Mayaudariyar banza, ki yaudari Afan kin kuma kore shi, kin ce wai kin kama shi da cin amanar ki, yana kula mata. Hassan kuma kin ce wai ɗan ƙarya ne. Dini ma yaro mai kuɗi, yanzu kuma kin ce wai ya yaudare ki ya koma wajen Saratu ƙawarki 'yar gidan Alhaji Sani likita. Yanzu ga kuma Kamalu kin ci masa mutunci ya gudu shi ma." Jalof ɗin shinkafa ta wadda wacce ta riga da ta sanyi ta bushe ita Amna ɗin ke ci, su mama suna ta mata faɗa har ta gama. Ta cire kayan jikinta ga baki ɗaya kam ta wanke tare da shanya su a daren. Wanka ta da ruwan zafi tare da kuma shirin bacci. Ta kwanta ta bar Zuhura tana chatting da masoyinta. Dalleliyar mota ce ta gaske wacce kuma akalla ta yi ta miliyoyi ce. Ta danno cikin wani katafaren gida na gagara. Gida ne kuma wanda ya amsa sunansa. Babu abin da babu a ciki. Motoci ne za su kai takwas a gidan wanda suka gaji da haɗuwa, ga kuma tsada. Farare guda huɗu ne a jere ɓangare daban, haka kuma ga wasu kaloli daban. Mashin ne guda uku kala daban-daban masu tsada, har da keke na masu kuɗi su biyu. Gidan kuma ya gaji da tsaruwa, ga flowers ko ina. Idan ka shiga gidan kan ba za ka so fitowa ba. Kalar gate ɗin ma na daban ne. Ba ko ina ake ganin irinsa ba a ƙasar, haka kuma furniture sai dai ko gidajen gwamnoni. Wani matashi ne kuma ya buɗe motar baƙa ɗaya da ya shigo da ita. Fitowa ya da ƙyar, wow, wani fari ne tas kamar kuma Balarabe. Har wani ja yake yi kamar ka taɓa shi jini ya fito. Dogo ne amma kuma ba can ba. Gashi shi ba kuma mai ƙiba ba, ba kuma za ka kira shi siriri ba. Fuskarsa mai ɗauke da hancinsa zan kaɗeɗe, ba irin na mai tsayi kuma da yawa ba haka. Sumar kansa baƙa wulik ɗauke da wani irin mayan aski irin na 'yan duniya. An kwashe gefe da gefe, an yanke kuma wani waje siriri, an kuma ƙona shi tare da kuma mai da shi fari tas. Sajensa mai kyau lub-lub mai ɗauke kuma da ɗan gemunsa cas, idanunsa dara-dara farare tas suna wani limshewa. Kowa ya kalli wannan matashi ya san ya gama gajiya da haɗuwa. Naira ta huɗu sun kuma zauna a jikinsa. Jikinsa na maza wanda kuma suka amsa sunansu maza, sanye yake cikin wani crazy jeans mai tsada. Gaba ɗaya wandon a farfashe yake. Ruwan toka ne da kuma wata t-shirt mai rabinta fari rabinta kuma blue. Takalminsa kuma da agogonsa masu tsada. Yatsansa sanye a da zoben azurfa. Da ƙyar yake takawa, ga takama kuma ga aji, amma kuma yana tangaɗi da alama dai ya yi shaye-shayensa ya gaji ne. Yana dafa bango ne yana kuma tangaɗi. Ahmad kenan a haka har kuma ya isa katafaren falonsa tare da faɗawa saman kujera. Ko takalminsa ma bai iya cirewa ba, ya kwanta haka yana kuma sambatu maye shi kaɗai har bacci ma ya kwashe shi. Tunda ya fara bacci gab da mangariba bai tashi ba sai da gari ya waye, sannan kuma rana ta haska garin ya sa ya buɗe idanunsa. Ya buɗe lumsassun idanun nasa a hankali. Ƙara ya saki kaɗan jin jikin nasa kuma a gajiye. Da ƙyar da ya iya tashi a hankali ya haura samansa. Direct toilet ya shige ya kuma daɗe yana wanka da yake akwai tsafta.
Bayan ya fito ɗaure da towel jikin madubinsa ya rufa ya nufa. Turarurrukansa ne da mayukansa na maza masu tsadar gaske. Lotion mai kamshi ne ya shafa tare da fesa body spray a jikinsa, sannan ya ɗauko sabuwar jallabiya mai tsadar gaske farasal, amma ta ɗan tsangale masa, baya sa wacce za ta kai masa har kafa saboda damunsa take yi. Turarurruka ya fesa, sannan kuma ya ɗauki wayarsa mai tsada yana latsa a hankali cikin tafiyarsa ta isa da takama. Ya sako ƙasa ya buɗe ƙofa ya fito sanye da wani flat shoe fari, sai shi ma kuma yana tafiya a hankali ya bi ta wani corridor. Gaskiya gidan nan kam ya gama haɗuwa. Tiles ɗin ƙasan gidan na tsakar gida fari da kuma baƙi ne ko ina, sheƙi yake yi da kuma walwali. Mai gadin sa ne ya hango yana ƙarasa gyara gidan, yana kuma kiɗa da bakinsa, yana rawa yana aikinsa. Ya daɗe a tsaye yana kallon sa. Abin dariya ma ya bashi, mutum shi kaɗai yana kiɗa yana waƙa kuma yana rawa duk shi ɗaya. Murmushi ya saki kaɗan tare da kuma girgiza kansa, ya juya ya koma inda ya fito. Har ya yi nisa kuma sai ya dawo kira mai gadin, "Musa." Da sauri Musa ya ɗago ya ce, "Oga," tare da takowa da gudunsa ya zo gabansa ya ce, "Ina Peter? Ban ga ya gyara ciki ba, sannan babu abinci." "Oga, ai Peter ya tafi kasuwa, ya ce kuma abincinka yana kicin, yana sauri ne ya tafi." "Ni gaskiya oga ina tunanin ma ya fi a ɗauko mace fa 'yar aiki wacce za ta rinƙa yi maka girki da gyara maka ciki, tunda ni dai ina kula da compound." Oga ya ce, "To ba okay, ni kuma ina kula da kamfun." Oga ya ce, "Ba kamfun ake cewa ba Musa, compound. Kuma ni bana buƙatar mace ma 'yar aiki, ni bana son mace fa ta raɓe ni. Duk abin da zai sa na haɗu da mace bana ƙauna." Musa ya zaro ido ya ce, "Oga, mata su ne jin daɗin duniya fa. Duk wata natsuwa da ɗa namiji zai samu tana jikin mace." Baki ogan ya taɓe ya ce, "Allah ko a wajen wawaye ba, gara na ci abincin gardi akan na ci na mace. Kar ka sake furta kalmar nan mace a gabana, ka ji ko? Idan ba haka ba kam zan kora ka, kora ita ce tukwicinka." Musa ya ce, "An gama, ka yi haƙuri ranka ya daɗe. Namiji gwara namiji, macen banza, banda kuma ma mom ɗinka oga." Baki ya taɓe ya juya da gadara ya kuma wuce. Abincin Peter ya buɗe ya ga bai masa ba. Da kansa da ya shirya girkin nasa da kuma lafiyayyen tea ɗinsa ya karya, sannan ya ɗauki key ɗin mota ya waje. Yau da wata mota kuma ruwan toka aka fita, ƙirar Benz. Washe gari kam Amna wanka ta yi tare da kuma shiryawa tsaf cikin kayan nata, riga da wando sun sha wanki da guga. After dress ta ɗora a kai tare da kuma yafa mayafinta. Wanda kuma ya kalle ta a cikin iyayen nata balle okay babu wanda ya kalle ta a cikin iyayen nata balle kuma ta ce za a bata wani abinci. Dama yanzu ba sa ma kula ta, ko ta gaishe su ma ba sa amsawa. Sallama ta yi musu ta tafi. Mama ta ce, "Yarinyar banza, a ce ta san burinmu bai wuce mu aurar da su ba, amma ta ki fitar da miji, abin kunya, kanwa za ta riga yaya aure, duk ta tsufa a gida. Allah wadaran ɗan riƙo. Shekara 24 ai ba wasa ba ne ba. Mu duk da cikin birni muke, muna nan kuma da aƙidar mu ta iyaye da kakanni na auren wuri, amma kash, yaran namu, musamman ma Amna, ta gama watsa mana ƙasa a ido. Mariƙinta bai kuma da wani buri sai na aurar da su. Ai mutuncin ya mace gidan mijinta, amma kuma ba komai. Amna wahala da azaba ma sai ta sa kin fito mana da mijinki. Kin kuma daina jin daɗin gidan nan kenan kwata-kwata. Yanzu zan canja taku a wajen gana miki azaba, duk da kamar mahaifiyarki ma ce ni, dole wahala ma ta sa ki fitar da miji." Zuhura kuwa shiryawa ta tuni ta yi kari mai kyau. Ana ta kuma nuna mata gata ta da ƙauna. Ta tafi makarantar boko, wato secondary school, saboda sun kusa yin kandi. Ahmad bai tsaya ko ina ba kam sai gidan Mashkur, inda kuma suka fi zama suna kuma shaye-shaye a gidan. Can ya iske abokansu su biyar: Mashkur, Abdul, Tawaga, Jibril Gibson kenan, sai Bashir Bash, Mubarak Brown, sai kuma shi Oga mai gayya mai kuma aiki Ahmad King kenan. Yana zuwa kawai iske su a zaune a garden ɗin, suna zaune a kujeru, ga ƙaramin tebul kuma an zube kayan maye na shaye-shaye, ƙwayoyi da giya iri-iri, ga sigari, taba da kuma wiwi.
Kirari suke masa suna kuma "The king, our king." Shi kuma yana uban gadaran nan Abdul yana gadara. Abdul Tawaga ya kuma ɗaga masa kujerarsa ta tsakiya, kuma kujerar tasa ta mulki. Ya zauna tare da kuma ɓalla kwalbar giya, sai ya shiga tultulawa kamar ya samu ruwa. Ba shi ya kunna wiwi yana zuƙa, ga kuma wasu ƙwayoyi ɗaya da ya haɗa a cikin wani ruwan giya, yana kuma korawa yana tultula hayaƙi ta hanci ta baka cikin ƙwarewa. Tawaga yana asuwaki yana kuma cijewa yana kuma karkacewa baki, yana karkace baki ya ce, "Our king, sweet boy, the handsome king, fresh boy." Shi kuwa king ya kalli kansa ya ce, "Na me, na me, my guy, look at my skin color." Mubarak Brown ne ya ce, "Handsome king." Mashkur yana wani tangaɗi a zaune ya ce, "Our king, ka huta, baka hura hayaƙi sai ruwa kawai kake bulbulawa sai ƙwaya." King ya wani girgiza kansa alamar ya fara ɗaukar caji shi ma ya ce, "Hayaƙi sai dai na shaƙi na titi, my guy." Mashkur kawai ce, "Look king, akwai wata yarinya ta yi fuck up, the girl don't mess up, man. Wai ni ina son ta ne, ta ce ban da wai hankali. Wani yaro Rabi'u yana nan malamin makarantar Islamiyya ya ƙwace min ita." King yana limshe ido, duk ya ma fita a hayyacinsa, ya karkace bakinsa gefe ɗaya irin na 'yan shaye-shayen nan, cikin kuma kakkausar da mayan muryar tasa ya ce, "She must collect, dole ne ka karɓe certificate na abin da ta aikata. Na yarje muku ku ci mamanta, shi kuma yaron za a tare shi ne, dole ne a bashi sample." Turƙa shi. To, masu sauraro, yau dai sai dai ku yi haƙuri saboda mun haɗu da 'yan shaye-shaye. Dole ne kan murƙa ɗan kamanta kuma da yadda suke layin da yadda kuma suke aikata maganarsu. Duka nake ga a nan ya kamata mu dakata, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya. Bismillah.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna a ko'ina in na je kai zana.